هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufi haɗo ma wannan safiya. Yau muna safiyar Lahadi, 6 ga watan Ramadan, hijira 1442, daidai da 18 ga watan 4, shekara ta 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya nufi tattaruwan ma wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba na watan Ramadan. Ya Allah, ka sada mu da alkhairan watan Ramadan. Ya Allah, ka sanya mu cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata. Muna karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqara. Allah ka datar da mu hanya madaidaiciya. Mun kwana aya ta 260. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, har zuwa ƙarshen ayan wa'lam anna Allah azizun hakim. A yau da yardan Allah za mu tashi aya ta 261. Mathalul ladina yunfiquna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum, kwatankwacin waɗanda suke ba da dukiyoyinsu fi sabilillah domin taimakawa addinin Allah Maɗaukakin sarki, ka matsali habbatin, Allah ya ce kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya na hatsi, ambatat sab'a sanabila, wanda ta fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya guda ɗaya yana ƙunshe da ainihin ‘ya'ya na wannan hatsi ɗin guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yana ninka lada da ƙara yawan Aikin alkhairi da sakamakon alkhairi da mutum ya gabatar ga wanda ya ga dama cikin bayansa. Wallahu wasi'un alim. Allah Maɗaukakin sarki mai yalwa ne cikin dukiyarsa da arzikinsa, yana yalwata wanda ya so, yana kuma faɗaɗa masa dukiya. Alimun, kuma masani ne dangane da halin da kuke ciki. Idan ma baka da dukiyar, Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Allah ya mana taimako. Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum, waɗannan mutane waɗanda za a ninninka musu lada su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, domin ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki da kuma taimakon al'umma daga dukiyar da Allah ya wadata su da shi. Thumma la yutbi'una ma anfaqu manna, sannan kuma ba sa biyo baya da gori na abin da suka bayar na dukiyarsu, wala adan, kuma ba sa biyo baya da wani aiki na cutarwa ga wanda suka bashi wannan taimako ɗin ko suka bashi agaji ɗin. Lahum ajruhum inda rabbihim, irin wanda suka cika wannan ka'ida suna da kyakkyawan sakamako a wurin ubangijinsu, shine sakamako na gidan aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. Wala khawfun alaihim, sannan babu tsoro a tare da su kwata-kwata, ba za su ji tsoro yayin mutuwa ba. Wala hum yahzanun, sannan ba za su yi bakin ciki ba ranar tashin alkiyama, saboda irin abin da za su gani na sakamako kyakkyawa na abin da suka ciyar na dukiyarsu fi sabilillah. Allah ya mana taimako. Malamai suka ce wannan aya tana cikin ayoyin da suka kwadaitar da al'umma muhimmancin ciyarwa da kuma taimaka ma al'umma da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ka da shi. Allah Maɗaukakin sarki yana ninninka sakamako ga bawa idan ya ɗauki dukiyarsa ya yi hidiman addini da shi, ko ya ɗauki dukiyarsa ya yi hidima ga al'umma. Sau da haka shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki don ya kusanto mana da abin yadda za mu fahimta, sai ya buga mana misali. Dama kamar yadda muka ji, Allah yana cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ko ma ba'udatan fama fawqa. Allah Maɗaukakin sarki baya jin nauyin buga misali da koma wani irin abu ne, in dai wannan misalin zai karanto da fahimtar al'umma, ya sa su gane saƙon da ake so su fahimta da kuma aikin da ake so su yi. To don haka a nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misali ne da ƙwayan hatsi ƙwara ɗaya wadda mutum zai shuka. Kasancewar shuka wani abu ne wadda galibin al'umma suna yi, da wahala ka samu wani yanki wadda za ka ga ba sa noma wani abu, kuma galibi abin da za ka noma za ka samu ninkin ba ninkin abin da ka sa a ƙasa ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufi ya buga mana misali na yadda alkhairi da kuma kyakkyawan sakamako na taimako da sadaka da dukiya yake. Sai Allah ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin mutanen da suke ciyar da dukiyansu domin ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki. Nan malamai suka ce galibi idan Ƙur'ani ya magana akan infaki yana zuwa da fuska biyu, yana zuwa da fuska uku ko huɗu. Fuska na farko yakan zo a matsayin zakka. Ina fatan fahimci wannan. Idan aka ce infaki ana nufin ka bayar da zakka. Na biyu yakan zo da fuskacin sadaka. Kun ga bayarwa ba na tirsasawa ba, ba na wajibi ba. Bayarwar da in kayi za ka samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah Maɗaukakin sarki, amma ba dole ba ne. Sheko zakka idan ka bayar, Allah Maɗaukakin sarki zai baka kyakkyawan sakamako, kuma dole ne ka bayar. In baka bayar ba za a tuhume ka. Shi ko sadaka in baka bayar ba, ba za a tuhume ka ba, ba kuma za a ainihin kama ka da laifi ba, saɓanin zakka. Na uku, idan infaki ya zo, to ana maganan jihadi ne, a tattala ƙarfin da za a kare kai, ƙarfin da za a faɗaɗa addinin musulunci.
Haka ciyarwa da kuma tattalan kayan da za a yi amfani da shi lokacin jihadi, wannan Ƙur'ani yakan kira al'umma don su ba da dukiya a irin wannan ainihin fage din. Shi yasa lokacin da za a ainihin yi tafiya a yanayi mai wahala, a lokacin babu kuɗi, gashi kuma tafiya ce mai wahala, Tabuka za a ci, wadda malamai suke cewa a tarihin musulunci annabi bai taɓa sarraha ya fito fili ya faɗi inda za a tafi ba sai a wannan rana. Ya ce, jama'a, ku shirya, za mu tafi Tabuka yaki. Kuma gashi lokacin ainihin damina ya yi tsululu, hatsi ya yi nisa da nuna, kuma bai riga ya kammala ba, ballantana a samu guzurin da za a bar ma iyali, a samu guzurin da za a tafi wannan jihadi. Gashi kuma yanzu ake son tafiya. Wannan abu ya tada hankalin sahabbai gaba ɗayansu. Gashi tafiyan kuma yana da nisa, ba irin wanda suka saba ba ne zuwa ainihin Makka ko wani abu makamancin wannan, tafiyan da bai da nisa sosai. Aka ce Tabuka za a ci, tafiya mai nisan gaske. Wani kuma yana gani in ya tafi ya bar hatsinsa, kan ya je Tabukan nan a yi jihadi ya dawo, zai dawo ya da gonan ta lalace. Da haka jarabawa kan jarabawa abinda suka samu kansu a ciki ke. Annabi ya ce kowa ya ba da taimako gwargwadon abin da zai iya don a tafi wannan jihadi. A lokacin Uthman dan Affan ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, na ba da raƙuma 500 da kuma kayan abinci a kansu. Wannan shi ne sadakar da na bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi murna, yayi farin ciki. Da aka zo sallan azahar, annabi ya sake cewa, jama'a, ku fa tara taimako a tafi Tabuka, saboda tafiya Tabuka yana buƙatan ainihin tattali mai yawan gaske. Kuma ne sake tashi ya ce, na ƙara 500 akan wanda na bayar. Amma mun fahimci wannan? Ya za masu dukiya duk da ya kamata ku rinka yi kenan. Domin manzon Allah ya faɗa cewa yawan bayar da dukiya baya sa dukiya ta ƙare. Mun fahimci wannan? Shi yasa ka ga ƙarshen ayar Allah ya ce wallahu wasi'un. Allah ne mai yalwata wanda ya ga dama cikin bayansa. Saboda haka ka bayar, ka ƙara bayarwa. Da haka Uthman ya sake tashi ya ce, na ƙara 500 ya Rasulullah. Manzo Allah ya sake murna, yi farin ciki, ya masa addu'a. Aka zo sallar la'asar, al'umma sun taru, manzo Allah ya ce muna nan fa muna tattalin tafiya Tabuka, kowa ya ci gaba da ba da sadaka. Uthman ya sake tashi ya ce, na ƙara 500 ya Rasulullah. 500 so nawa? So uku. Aka zo magriba, annabi ya sake jaddada, ya sake tashi ya ce, na ƙara 500. Aka zo isha'i, annabi ya sake jaddada muna tattalin tafiya fa. Uthman ya sake miƙewa ya ce, na ƙara 500 ya Rasulullah. Adadin raƙuma da ya bayar kenan, da kayan abinci akan waɗannan raƙuma, da kayan yaƙi akan waɗannan raƙuma, duka da dukiyarsa ya siya ya bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi ya dafa kafaɗansa ya ce, ma darra Uthman ba'da al-yawm. Ba wani aiki da Uthman zai yi ya fusata Allah bayan yau. Daga yau Uthman ya riga ya gama, shi ya riga ya samu abin da Allah yake nema masa. Saboda haka ake ba da dukiya domin ɗaukaka addinin Allah madaukakin sarki. Amma bai yiwuwa a ce addinin Allah na buƙatar dukiya wai mu kuma mun kasa bayarwa. Kullum ƙoƙari muke mu gina kanmu. Wallahi kana ƙoƙarin gina kanka sai Allah ya ƙi yarda ka ginu. Duk abin da kake son ka samu sai ka ki samu. Kana ta tattali kai sai ka yi kaza da dukiyarka, sai ka yi kaza da dukiyarka, sai ka yi kaza da dukiyarka, sai ka ga ta ƙi yiwuwa. Amma kwatanta ka gani, ka dinga ba addinin Allah taimako da dukiyarka, ka ga abin da Allah zai maka na rufin asiri. Sai mutane sun rinka tsammanin kana da dukiyar da kai ba ka san ba ka da shi. Sun rinka wuce lissafin da kake da shi, sun rinka ninninka maka. Saboda Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana maka, zai bayyana ka a cikinsu ya kuma ainihin daga darajarka. Saboda haka jama'a, mu rinka bayar da sadaka domin raya addinin Allah Maɗaukakin sarki. Masallatanmu su daina zama a galabaice, a cikin kaskanci, mu rinka gyara su lokaci bayan lokaci. Duk abin da masallaci yake buƙata a sami shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Kar a bar masallaci cikin datti, kar a bar masallaci cikin ƙazanta, kar a bar masallaci cikin duhu. A zo ana sallah Kunna fitilla ba, ai ba a san caji ne ya kare ba, ba da mai ne, dan haka ba za a kunna janareto ba. Duk taron ba za mu iya tara man da za mu yi amfani da shi duk salloli. Ina kuna fahimtar wannan? Zai ga wai sai an zo sallah ne za a dinga waige-waige, ya za a yi a samu janareto, ya za a yi a kunna janareto ko wani abu makamancin wannan. Amma ƴan uwan mu kiristoci suna yin haka? Su komi nasu a shirye tsaf suke. Saboda haka abin da ya kamata kenan. Malamai suka ce ba inda Allah ya ce mu kwaikwayi Ahlul kitabi sai wurin taimako da kuma haɗin kai. Walladina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Yace kafirai sukan haɗu wuri guda, su haɗa kansu, su dinga taimakon addininsu. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, in ba ku yi irin haka ba, takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Saboda haka taimako na uku shine taimako domin yada addinin Allah madaukakin sarki. Duk irin waɗannan hidimomi da ake yi wa addinin Allah, masu yada karatuttuka a wurare daban-daban, duka ya shiga ƙarƙashin yada addinin Allah madaukakin sarki. Allah mai girma da buwaya ya taimaki ainihin al'umma wurin ci gaba da taimakon addini. Allah kuma ya wata mu da arziki na halal. Sai na ƙarshe, idan aka ce infaki a cikin Alkur'ani, malamai suka ce ana nufin a tafi aikin hajji, domin aikin hajji yana buƙatar dukiya mai yawa wurin gudanar da shi. Saboda haka ku ciyar da dukiyarku ku tafi aikin hajji, domin yana da falala, yana da daraja. Allah ya mana taimako. Allah ya ce kamar fali habbatin, duk abin da ka bayar na dukiya kwatankwacin ainihin ƙwaya ne guda ɗaya na hatsi wadda ka sa a ƙasa lokacin da ka shuka. Ambatat sab'a sanabil, da ta tashi fitowa sai ta fito da ainihin zangarniya da kawuna guda bakwai. Kamar muna mun fi yawan shuka dawa, masara, sai mai gero ko? Sai a ce gero ƙwara ɗaya ko dawa ƙwara ɗaya ko masara ƙwara ɗaya da ka saka a ƙasa, da ya tashi ya fito, karan ya yi ƙarfi, ya yi girma, sai ya fito da kawuna guda bakwai a tare da shi. Ina ba ta fahimci wannan. Masara sai ya goyo guda bakwai a tare da shi. Ka kalli yanzu in masaranka na goyo biyu har murna kake, ko ba haka ba ne? Ka ce kai, masaran nan fa wallahi bibbi suke goyo. To goyon Allah bakwai bakwai, ba kuma wani bai kai na wani ba, a'a. Allah ya ce fi kulli sumbulati mi'atu habba. Kowane zangarniya guda ɗaya cikin guda bakwai yana ɗauke da ƙwaya 100 ne a tare da shi. Wannan shi ne ƙa'ida na duk abin da ka ɗauka ka bayar fi sabilillah domin yaɗa addinin Allah maɗaukakin sarki. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah maɗaukakin sarki yana ninninka lada sama da 700 ga wanda ya ga dama. Yasa malamai suka ce ƙarancin abin da mutum zai samu na sakamako in yayi sadaka shine wannan ninki 700, shine ƙaranci. Ba za ka taɓa samun ƙasa da haka, amma wani yana iya samun sama da haka. Me zai sa ya samu sama da haka? Kila ya danganta da buƙatuwa. Lokacin da ya bayar akwai tsananin buƙatan shi, sai ya bayar, sai aka samu yayewan damuwa a wannan lokacin, to sai nashi ya fi naka lada. Ko kuma ya fi ka ikhlas, lokacin da ya bayar zuciyar shi a wanke take fes, baya tunanin wani abu, bai bari shaidan ya shigo don ya samu rabo a cikinsa ba, to sai nashi ladan ya ninka naka. Bayan 700 shi sai ya samu ƙarin akan haka. Malamai suka ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Wannan na nuna cewa an buga mana misali da 700 ne don ya kama hankalinmu, amma ninkin lada da Allah madaukakin sarki yake yi yakan ainihin zarta haka. Wallahu wasi'un alim. Allah madaukakin sarki mai yalwa ne cikin dukiyarsa kuma masani ne cikin abin da kuke aikatawa. Shi yasa lokacin da aya ta sauka, Allah madaukakin sarki ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun gidan aljanna madaukakiya ba har sai kun ba da sadaka daga dukiyar da kuka fi ƙauna. Sai sahabi Az-Zubair ya zo ya ce, ya Rasulallah, dukiyar da na fi ƙauna Cikin dukiya na gaba ɗaya ita ce gonan Bairuha. Na fatan fahimci wannan. Gona ce mai cike da dabinai, an ce dabinan da ke cikinta ya kai 500, tushe bayan tushe guda 500 ne a ciki, kowane ɗaya yana yi ‘ya'ya masu yawan gaske. Sai ce, ya Rasulallahi, wannan gonan na bayar fi sabilillah, na bayar domin raya addinin Allah. Sai manzo Allah ya ce, warki, lalle babban al'amari, lalle wannan sadaka ce wacce take mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ba da taimako irin wanda Allah yake ƙauna, irin wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Sai manzo Allah ya ce, ba na gaya maka abin da za ka yi da wannan gona ya fi maka lada ba? Sai Zubair ya ce, ya Rasulullahi, gaya mu. Sai ya ce, ka raba ma yan uwanka na jini wannan gona, a raba musu tushe-tushe, wani a bashi 20, wani a bashi 30, wani a bashi 50, a raba musu gaba ɗaya, kowa ya samu abin da zai rinka ci yana rayuwa. Wannan ya fi alkhairi a wannan lokacin. Malamai suka ce a nan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya san buƙatuwan al'umma ga wannan gonan ya fi buƙatuwan addini. Kila kun fahimci wannan, shi yasa ya ce masa ga abin da zai. Kuma ka lura da kyau, za ga mawadata wani lokaci suna da wannan ɗabi'a, sai ga za su ba da dukiya a nesa, bayan kuma kusa ana ne ana buƙatar shi. Yasa wannan yana cikin abin da ya karantar da mu. Da haka in ka tashi ka yi ƙoƙari ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, wa da wa ya cancanta a bashi wani abu na taimako. Amma inda muna lura da wannan, da ba rinka shiga cikin hali na kunci da tsananin wahala da muke fuskanta. Domin za ka ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'umma, ko an ce a cikin dangi, sai ya zaɓi wasu sai su zama mawadata. Ba kun zama mawadata ne don ku wadaci kanku ku kaɗai ba, a'a, ku da ƴan uwanku gaba ɗaya, saboda ku kuka fi kusa da su. Da haka in suna da buƙata, ku kuka fi cancanta da ku taimaka musu kuma ku agaza musu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Alladina yunfiquna amwalahum, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, domin ɗaukaka addinin Allah Maɗaukakin sarki, su bayar domin raya addinin Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu manna, sannan ba sa biyo baya da gori dangane da abin da suka bayar na dukiyarsu. Su yi gori su ce, ba mu ne muka yi kaza lokaci kaza ba, na taɓa yin maka kaza ba. Duk wanda ya gori cikin abin da Allah ya bashi ikon yi na aikin alkhairi, to ya zubar da ladansa gaba ɗaya. Na fatan fahimci wannan. Gori yana ɓata aiki ne gaba ɗaya. Mutum zai waye gari ya zama ya yi asaran gaba ɗayan abin da ya aikata. Allah shi kare mu daga yin gori. Yasa ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, thalathatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Nau'in mutum uku Allah mai girma da buwaya ba zai magana da su ba ranar tashin alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, ba zai dube su duba na rahama ba. Wala yuzakkihim, ba zai kankare musu laifukansu ba. Wala hum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Na farko sai ya ce almannan bima a'ta, mutumin da ke gori bayan ya bayar da dukiya, sai ya zo ya gori, ya faɗa wa mutane zantuttuka. To wannan ya rushe dukkan abin da ya aikata a wannan lokacin. Gori yana rushe aiki, kuma kaga abin da zai haifar ma mutum a filin kiyama. Allah ba zai magana da shi ba, ba zai masa duban rahama ba, ba zai yafe masa abin da ya aikata na laifi. Saboda kakka fara ka yi ma wani gori na abin da ka yi masa na aikin alkhairi kowane iri. Allah shi kare mu. Da haka manzo Allah ya ce almannan na farko shine mutumin da yake ma ƴan uwansa gori bima a'ta, na abin da ya ba su na dukiya. Wal misbiru izara, da mutumin da ke sa tufa yana jan ƙasa, shi ma Allah ba zai masa duban rahama ba, kuma ba zai magana da shi ba, sannan kuma ba zai yafe masa laifukansa ba, ga azaba mai raɗaɗi. Allah shi kare mu.
Annabi ya ce da mutumin da ke siyar da kayan sayarwansa bil halafil kadhib, da rantsuwan karya. Kana sai da abu sai ka ce wallahi ka san wahalar da na ci na samu wannan abu kaza kaza, kai ta rantsuwa akan ƙarya don a sai kayanka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya irin wannan shi ma zai fuskanci irin wannan matsala ranar tashin alkiyama. Don haka thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, ba sa gori sannan kuma ba sa cutarwa. Malamai suka ce me cutarwa? Shine ka ba mutum taimako sannan ka zo ka sa shi aikin da ya fi taimakon da ka ba shi. Kila kun fahimci wannan. Ka taimake shi sannan kuma ka sa shi aiki mai wahala, wannan ai cutarwa ya biyo baya. Kamata yayi idan ka sa shi aiki yayi sai ka biya shi aikinsa. Wancan taimako kuma da ka ba shi taimako ne daban. Kila mun fahimci wannan. Ko kuma ka ga ga irin sana'an shi, misali yana gyaran takalmi ne, sai ka ɗauki takalmi ka ba shi, sai ya gyara. Nawa ne takalmin nan? Ya ce nawa ne gyaran ka? Ya ce 1,000. Sai ka ba shi 2,000. Kila kun fahimci wannan. Ka taimake shi ko baka taimake shi ba? Ka ba shi aiki yayi sannan kuma ka taimaka mishi saboda ka ga yana buƙatar taimako. Amma ba zai yiwu ka ɗauki 1,000 ka ba shi sannan kuma ka ce mishi ai ka iya gyaran takalmi, eh to ka zo gidana akwai takalmi, sai ka ba shi gyaran 3,000. Duk ya gama gyaran ka ce mai to na gode, na gode, duk a cikin wancan mai 1,000 da ka bayar a baya. A wannan ai akwai cutarwa a cikinsa. To saboda haka ba daidai ba ne. Kuma irin wannan da yawa yana faruwa. Za ga mutum yakan je wurin mawadaci yana ɗan masa hidima haka, ko ba haka ba? Ya share nan, ya gyara can, ya wannan, ya wannan. To ya kamata kai a matsayinka na mawadaci, yana yi ne don ya samu wani abu, sai ka rinka taimakonsa fiye da aikin da yake yi. Allah ya mana taimako. Lahum ajruhum inda rabbihim, suna da kyakkyawan sakamakon su a wurin Ubangiji. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, sannan babu tsoro a gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce qaulun ma'ruf.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce qaulun ma'rufun, kyakkyawan zance da bawa zai yi, wa maghfiratun, da neman ma ɗan uwansa gafara, khairun min sadaqatin, yafi alkhairi fiye da sadaka yatba'uha adha, wanda cutarwa zai biyo bayansa. Ina fatan fahimci wannan. Kyakkyawan zance da mutum zai yi tsakaninsa da ‘yan uwansa, ya fada musu zancen da za su yi murna su farin ciki, ya fi a bayar da dukiya sannan kuma cutarwa ya biyo bayan wannan dukiya ɗin da aka bayar. Wallahu ghaniyun, Allah madaukakin sarki mawadaci ne, halim, kuma mai juriya ne dangane da halayyanku da kuma ɗabi'unku. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kada ku rushe sadakokinku, kar ku ɓata sadakan da za ku bayar ga ‘yan uwanku bil manni, ta hanyar gori, Wal adha, da kuma cutar da su. Kada ku yi haka. In ka ba da taimako ko ka agaji wani ko ka taimaki rayuwarsa ko ka taɓa biya masa kuɗin makaranta ko wani abu makamancin wannan, kada ka biyo bayan wannan aikin alkhairi da kai bilman, da yi masa gori, wal adha, da kuma cutar da shi. Allah ya ce kallabi yunfiqu malan, daidai da mutumin da yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nasi, dan ganin idon mutane, shi ma ba shi da sakamakon komai. Ina fatan fahimta. Ma'ana, kamar yadda ka san in mutum ya ba da dukiya da riya bai da sakamako, haka nan mutumin da ya ba da dukiya shi ba da riya ba, amma daga baya sai ya zo ya yi gori ko kuma ya kasance yana ayyuka na cutar da wannan wanda ya taimake shi, to shi ma aikinsa ya ɓaci, aikinsa ya lalace, kuma ya yi asarar sakamakon da ya samu a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya gasgatawa ga sakamakon da zai samu a wurin Allah Maɗaukakin sarki, baya gasgata sakamakon da za a bashi ranar tashin alkiyama. Shi yasa yayi riya ko kuma shi yasa ya rinka gori a lokacin da ya taimaka mu wani. Allah ya ce fa mathalu, kwatankwacin misali irin waɗannan, ka mathali safwan, kaman misalin falalan dutse ne, alaihi turabun, akwai ƙasa a saman wannan dutsen, fa asabahu wabilu, sai ruwa mai ƙarfi ya zo ya tsaya, sai kuma aka yi ruwa ya zo ya wanke shi gaba ɗaya. To haka sakamakonsu yake wurin Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da wani abin da za su amfana da shi, ba wani sakamakon da za su samu na wannan shukan da suka yi a saman dutse. Allahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutanen da suka kasance masu yi masa mutunci. Malamai suka ce a nan ba kafirci ne na ita addinin musulunci ba, al-kufru dunal kufr, saboda ana magana akan masu riya ne da masu buri da kuma masu cutar da 'yan uwansu saboda sun fi su wadata. Allah ya shiryatar da mu. Saboda haka wannan aya kira ne mai ƙarfi, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Duk abin da kai ma wani na aikin alkhairi, kar ka taɓa waiwayansa, kar ka taɓa tunaninsa a lokacin da kuke mu'amala. Ka bar shi kawai, kayi masa ne domin Allah subhanahu wa ta'ala. Sakamakon ka wurin Allah kake nema. Kada wata rana ya bata maka rai ka ce ji wannan ba ni fa nake biya masa kuɗin makaranta, ni nike masa wannan zance da kake yi, kana rushe aikin ka. Ka biya masa a lokacin da yake buƙata, ka bar shi kawai, kan ma ka kawo shi cikin lissafi, kar ka kawo shi cikin tunaninka. Ka yi ƙoƙari abin da ka aikata na alkhairi ya rinka fita a cikin tunaninka, ballantana wata rana ka ɗauko shi ka ce za ka yi gori a kansa ga wanda ka yi masa. Saboda haka ba daidai ba ne. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allahu la yahdi al-qawmal kafirin. Daga nan sai Allah ya ce
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها أصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Bayan Allah ya buga mana misali na waɗanda suke aiki kuma su ɓata aikinsu, sai ya buga mana misali na waɗanda in sun yi aiki ba sa ɓatawa, suna iyakan ƙoƙarin su wurin kiyaye wannan aiki don su samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Allah ya ce wa matsalin ladina yunfiquna amwalahum, kuma misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ibtigha'a mardatillah, domin neman kyakkyawan sakamako a wurin Allah madaukakin sarki, wa tathbitan min anfusihim, da kuma samun kwanciyar hankali da tabbatuwar imani a cikin zukatansu, kamathali jannati, Allah ya ce kamar misalin gona ce, bi rabwatin, wanda take kan tudu. Kun ga dazan an misalta gona wanda take kan me? Dutse ko? To wannan sai aka misalta mai imani idan yana aikata aikin alkhairi da ba da sadaka da mutumin da ya yi noma a kan tudu, asabaha wabilun, sai wannan gona ta samu mamakon ruwa mai ƙarfin gaske, fa'atat ukulaha dhi'fai, sai ta bayar da ‘ya'ya ninki biyu. Kun ga mutum zai ji daɗi. Ka saba noma buhu 10, bana sai Allah ya sanya albarka a ruwan da ya sauka, kawai da aka yi girbi sai ka ga buhu 20. Mutum ya zai ja zuciyar shi? Zai murna, zai ji daɗi. To wannan shine misalin mutumin da ya ba da sadaka kuma ya yi iyakan ƙoƙarinsa wurin kiyaye kada ya ɓata wannan sadakan nashi da gori ko cutarwa ko kuma riya. Da haka sai Allah ya ce fa'atat ukulaha dhi'fayn, sai ta ba da ainihin ‘ya'ya ninki biyu. Fa in lam yusibha wabilun, idan ma bata samu mamakon ruwa ba, za ga fatan ruwa kankani zai ishe ta kuma ta yi ta kuma ba da amfani, saboda tana wuri mai kyau. To haka misalin mumini yake, in ya samu wadataccen dukiya to zai bayar da yawa, in bai samu ba kaɗan yake da shi sai ya ɓantara haka nan a cikin ɗan kaɗan ɗin ya bayar fi sabilillahi. Jama'a mun fahimci wannan? To wannan idan ya yi to zai samu ninkin ba ninkin sakamako a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ruwa yakan ninka ainihin amfanin gona idan ruwan ya sauka. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah Maɗaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa, kuma zai muku sakamako, domin babu abin da ke koyuwa masa subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana taimako. Sai Allah ya ce ayawaddu ahadukum, shin ɗayanku yana son an takuna lahu jannatun, ya zama yana da gona min nakhilin, ga dabinai a ciki, wa inabin, gona mai ɗauke da inabi, tajri min tahtiha al-anhar, ƙorama yana gudana a cikin wannan lambun nasa, lahu fiha min kulli thamara, waɗannan itatuwa suna fitar da ainihin kayan marmari masu yawa a tare da su. Wa asabahu al-kibar, sannan ga shekaru yayi masa nisa, tsufa ya zo masa, amma yana da wannan katuwar gona mai ɗauke da dabinai da kuma inabi a ciki, ga 'ya'ya masu yawa a cikin wannan gonakin. Walahu dhurriyyatun du'afa, sannan gashi yana da 'ya'ya waɗanda suke masu rauni, wanda ba su girma ba, ƙanana ne su. Fa asabaha i'sar, sai iska mai ƙarfi ya zo ya kewaye wannan gona. Fihi naru, a cikin wannan iskan yana ƙunshe da wuta. Fahtarakat, sai ya ƙona gonan nan gaba ɗaya, ya lalata shi kaf, ba abin da ya rage. Yanzu wa yake burin irin wannan asara ya same shi a rayuwar duniya? Ai ba mai fatan wannan. A ce gonanka sai da ta yi ‘ya'ya, kana shirin cin amfaninsa, sai kuma a ce iska ya zo da wuta ya ƙona shi gaba ɗaya. Ai ba mai fatan wannan.
Malamai suka ce wannan ke nuna mana illa na gori, illa na riya, illa na cutar da mutanen da ka taimake su. Na fata mun fahimci wannan. Illa shi kenan. Kamar misali, ka ba da dukiya ne, ka shuka, ta tsiro, ta yi ‘ya'ya, kana shirin girbi, kuma sai ya zo ya lalace gaba ɗaya. Saboda duk wahalan ka riga ka yi shi a baya, yanzu ta zo ta ƙone wannan gonan, kuma babu abin da ka amfana da shi. To haka gori da cutarwa yake idan mutum ya yi bayan ya bayar da dukiyarsa. Allah shi kare. Mau kalli yadda Allah ya sifanta shi mutumin a lokacin da yake cikin halin bukatan wannan gona, domin ya riga ya tsufa. Kun ga lokacin yake buƙata, yanzu bai da ƙarfin da zai sake raya gonan a karo na. Sannan wala hu dhurriyyatun du'afa, yaran shi kanana, ballantana su je su kama aikin, yana ba su shawara ku yi kaza, ku yi kaza ne su sake raya gona, ba su da ƙarfin da za su yi wani. Kun ga mutum ya riga ya asara kenan wanda ba zai iya mai da shi ba. To haka illan gori, cutarwa da kuma riya yake yi idan ya shiga cikin aikin alkhairi na sadaka da kuma kyauta. Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwa masu illa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Haka Allah madaukakin sarki yake baku bayanin ayoyi dalla dalla, la'allakum tatafakkarun, domin ku yi tunani, ku natsu, ku fahimci illan waɗannan abubuwa da za su shiga cikin sadakan ku su bata mu. Babu wanda zai yi fatan ya samu asara ko min kankantarsa. To lallai kai ƙoƙarin kiyayewa da yin gori da kuma cutar da mutanen da ka taimaka. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya shirya da mu hanya madaidaici. Malam.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga dukiyanku na halal wadda kuka yi ƙoƙarin samowa, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, sannan kuma ku ciyar daga abin da muka fitar muku da shi na arziki a bayan ƙasa, abin da kuka noma to ku ɗauka ku bayar na ainihin fi sabilillahi da kuma na zakka. Wala tayammumul khabitha minhu, Allah ya ce kar ku cakuɗa mummuna daga kyakkyawan wannan hatsi ko kuma dukiya da kuka samu. Tunfiquna, sai ku rinka ɗaukan mummunan ciki kuna bayarwa, walastum bi akhirihi, wanda ku inda ku aka ba, ba za ku ɗauke shi ku yi amfani da shi ba, illa an tughmidu fi, sai dai idan ainihin mutum ya shiga cikin irma, ya shiga cikin tsananin buƙata, kuma ya ainihin shiga cikin tsananin lalura, shine zai iya amfani da wannan irin wanda kuka ɗauka kuka bayar. Allah ya ce kada ku yi haka. Wa'lamu, kusan cewa anna Allah ghaniyyun hamid, lalle Allah madaukakin sarki mawadaci ne kuma mai yawan godiya ga waɗanda suka kyautata sadakansu. Allah ya ba mu iko.
Kun ga wannan aya, Allah madaukakin sarki ya nuna mana in za mu ba da sadaka, mu bayar da shi daga dukiyarmu na halal, shine min tayyibati ma kasabtum, dukiya wanda yake na halal. Shi yasa duk dukiyar da ka bayar ba na halal ba, duk labarin da kake ji a baya da alkhairin da aka tanada na sadaka, mutum ba zai same shi, domin dukiya sai ya zama na halal. Inna Allaha jamilu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, don haka baya karɓan dukiya wacce take ba mai tsarki. Don haka duk sadakan da kake jin ana in an bayar za a samu ninkin lada kaza da kaza da kaza, to daga dukiyar da ka samu na halal idan ka bayar shine mutum zai samu wannan sakamako. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da kuma abin da muka fitar muku na bayan ƙasa, shine abin da kuka noma. Da wannan aya an samu wasu daga cikin magabata waɗanda suke fahimtar cewa duk abin da aka noma za a yi masa zakka. Sun yi hujja da wannan aya, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, saboda ya zo da adatul umumi ko kowane irin abu aka noma to dole a yi masa zakka. Don haka su a wurinsu, da wanda ya noma tumatir, da wanda ya noma albasa, da wanda ya noma tattasai, da wanda ya noma barkono, da mai dankali, da mai walaha, duka waɗannan sai sun fitar da zakka. Da haka su fahimta suke, kuma suka kafa hujja da wannan aya. Ka noma doya, za ka fitar da zakka da sauran makamantan haka. Amma jumhurin malamai gaskiya ba su yarda da wannan fatawar ba. Su sun tafi akan cewa za ka fitar da zakka ga abin da yake abinci ne wanda al'umma sun dogara a kan shi wurin rayuwa, sannan kuma abin da yake iya ajiyewa, za a iya ajiye shi ya ɗauki lokaci. Wannan shine sifa. Kuma sun fitar ne akan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa a matsayin abubuwan da za a karɓi zakka a cikinsu. Sannan suka ce yankin garin Makka da Madina wuri ne waɗanda suke ma'abota kayan marmari tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba taɓa hikaito wani ya zo da zakkan shi na kayan marmari ba. Saboda haka suka ce ba a zakka irin waɗannan abubuwa. Ana zakka ne a cikin abubuwan da suke abinci wadda al'umma sun dogara a kansu wurin gudanar da rayuwarsu, sannan kuma abin da za ka iya ajiye shi ya wata 6, shekara 1, shekara 2 ba tare da ya samu matsala ba. To wannan shine ake fidda zakka a cikinsa. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah ya ce wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Aka hana mu in zaka ba da zakka ka bayar da mummuna, ko in zaka ba da sadaka sai ka ɗauko lalataccen ciki sai ka bayar. Wannan ba daidai ba. Ka zo kana ta gyaran masaranka, ana cire mai kyau, ana cire mara kyau. Ka gama sai ka ƙirga buhu 10, sai ka ɗauko mara kyan ciki sai ka ce wannan shi zan bayar a matsayin zakka. Allah ya ce kada ka yi haka, ka fitar da shi daga mai kyau. Na fatan fahimci wannan shi ne ake so. Haka nan duk abin da za ka ba wani, to ka yi ƙoƙari ka ba shi mai kyau. Kada ka bari sai abu ya kai ƙarshe da lalacewa, to a lokacin ne kuma za ka ce na baka. To shi me zai yi da shi? Ka haɗa shi da aiki. To ka yi ƙoƙari duk in za ka ba mutum ka ba shi abin da yake mai kyau. Allah madaukakin sarki yana sifanta mutanen kirki a cikin suratul Insan, yake cewa yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama, sai Allah ya ce ala hubbi, suna bayar da dukiyarsu tare da suna so. Inda ka bar mishi zai amfana da abin shi. Kaga ashe ba mara kyau ya ɗauko ba, mai kyau ya ɗauko. Saboda duk lokacin da za ka yi sadaka ko kyauta, ka yi ƙoƙari ka zaɓi abu mai kyau ka bayar, saboda in ka ba da mai kyau, shi wanda ka ba zai ji daɗi a cikin zuciyarsa. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Don haka kada mu rinka ɗaukar munanan abubuwa ko lalatattun abubuwa ka bayar. Wannan bai hana Idan ka tashi yin sadaka, ka bayar da abin da yake kila ƙasa da abin da za ka yi amfani da shi. Wannan kana iya yin haka, ba laifi ba ne. Misali, ka ɗauki riganka kila wanda ka sa shi shekara ɗaya ka ba wani, shi a wurin shi kila sabo ne. Kila kun fahimci wannan. Ba dole ne sai a ce irin wanda za ka sa shi za ka ɗauko ka bashi ba. Kana iya bashi, amma kar ka ɗauko rigar da ta riga ta gama kaiwa ƙarshe. Shi ma bai fiye sa sau ɗaya ko sau biyu, nan ya yage ya kai a ɗinke ya biya ₦20, in ya sake sawa can ya sake yagewa. Kai kanka ka san rigan ya mai ya tashi aiki. To ba irin wannan ake so ba. Ana son za ka bashi, ka bashi wanda shi ma zai ɗauki lokaci yana amfanuwa da shi, amma kar ka bashi wanda ya riga ya kai ƙarshe wurin lalacewa. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Allah ya ce shaiɗan shine yake muku alkawari na talauci, shi ke nuna muku cewa za ku shiga cikin talauci idan kun ba da dukiya. Amma manzo Allah yana gaya mana cewa ma naqasa malu abdin min sadaqati. Wallahi dukiyar bawa bai taɓa raguwa saboda ya ba da sadaka. Amma shaiɗan ne kullum yake nuna maka, ai fa idan ka bayar to shikenan dukiyanka ya ragu. Da kana da 100,000, in ka ɗauki 10,000 ka bayar, to yanzu ka koma kana da 90,000. Amma idan za ka yi lissafi na Ƙur'ani, kana da 100,000, ka ba da 10,000, to yanzu kana da 190,000. Ƙaruwa ya yi ko raguwa? Ƙaruwa. Saboda Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da ka bayar Allah zai mayar maka, sannan kuma zai ninka, sannan kuma lada ya biyo baya. Yasa jama'a, wallahi kana da dukiya baka ba da sadaka ba, asara kai. Kar ka ga kaman wai ka ji daɗi baka taimake su ba, a'a, kai ne baka taimaki kanka ba. Shi ba wanda kullum a wurin ba da sadaka, abin da ya kamata mu fahimta, lokacin da ka ɗauka ka bayar, kana ganin kaman ka taimaki wancan ne. A'a, ka taimaki waye? Kanka. Saboda da za ka ga sakamakon abin da ka bayar ranar tashin alkiyama, da ka yi burin lokacin da ka haɗu da shi ka bashi fiye da abin da yake wanda ka bashi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinga ba da sadaka gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wadata mu da shi. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr.
Me bambancin sadaka da kyauta?
Eh to bari mu kare shi ayan sai mu amsa shi a ƙarshe. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shaytan ne yake muku alƙawarin talauci, ko yake nuna muku cewa za ku shiga cikin talauci duk lokacin da kuka ainihin ba da dukiyar. Wa ya'murukum bil fahsha, amma sai rinka umarni da abin da yake na sabon Allah. Shi yasa sai ga wani ya kasa ba da sadaka a masallaci, amma kuma ya je yayi asarar dukiya a wani wuri, inda ma karki ya samu mai zunubi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine wa ya'murukum bil fahsha. Sai ga wani wurin banna, to nan ne zai fitar da dukiya mai yawan gaske yana bayarwa. Amma an je an ce masallaci na buƙatar taimako, ba zai iya bayarwa. Harkan da'awa yana buƙatar taimako, kaga mutum ya kasa bayarwa. Ai ta gwagwarmaya. Jama'a, inda a ce muna tsayawa muna kulawa da wuraren ibadunmu kamar yadda na faɗa da azu, wallahi ba za mu samu kan halin da muke ciki ba. Tuni mun wuce daga irin wannan matakin. Amma sai ga duk wani aikin da aka ɗauko shi ɗan ƙanƙani ne ba mai yawa ba, amma sai an dinga zagayen neman taimako, a je wurin wannan, a je wurin wancan, sai an yi satuttuka ana neman taimako a tsakaninmu, kuma sai ga muna sawa ainihin taimakon daidai ruwa daidai kurji. Don haka mu yi ƙoƙari mu rinka ba da taimako, domin shaiɗan da yake kwaɗaitar da mu, yake kuma nuna mana talauci, sannan ya umarce mu da yin abin da yake ba za mu samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Amma shi Allah yana muku alƙawari in ka ba da sadaka ko ka ba da taimako ko ka ba da kyauta, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka, sannan zai ninka maka lada, shine fadla. Wallahu wasi'un alim. Allah Maɗaukakin sarki mai yalwa ne dangane da ainihin dukiyarsa, kuma masani ne dangane da halin da kuke ciki. Duk abin da ka bayar, Allah zai mayar maka da mafiyinsa. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon taimakawa. Yu'til hikmata man yasha. Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Malamai suka ce hikima a nan shine annabta. Wasu suka ce hikima a nan shine ilimi, wanda duk yana iya ɗauka, kamar yadda Imam Shaukani ya faɗa cikin littafin Fathul Qadir, ya ce duk wannan yana iya ɗauka. Yu'til hikmata man yasha. Wasu malamai suka ce shine ya baka dukiya, sannan mai baka fahimtar cewa fa ka yi sadaka da wannan dukiya. Ina fata mun fahimci wannan.
Man yu'til hikma, man yu'tal hikmata, duk wanda Allah ya bashi hikima, faqad utiya khairan kathira. Hakika Allah ya bashi alkhairi mai yawan gaske. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Amma babu waɗanda suke fahimtar haka sai ainihin ma'abota hankali da kuma sanin ya kamata. Allah ya sanya mu cikin su. Abinda muka karanta daidai, Allah ba mu lada, wannan muka kuskure, muna fatan Allah ya gafarta mana. Bawan Allah ya yi tambaya, menene bambancin sadaka da kyauta? Wasu malamai suna ganin duk abu ɗaya ne, amma sadaka yana da bambanci da kyauta. Shi sadaka ana ba da shi ga mabukaci ne. Na fatan fahimci wannan. Za a zagaya ka bako saboda yau an yi karatun sadaka. To ga masu zagayawa karɓar sadaka na za su kewaya. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Sadaka ana bayarwa a halin buƙata, lokacin da mutane suke cikin nema. Shi ko kyauta, ko da mutum ba shi da buƙata ana iya ba shi. Kila kun fahimci wannan. Wannan shine bambancin da ke tsakanin sadaka da kyauta. Kuma shi kyauta akan yi shi don sadar da zumunci, ba don bukatuwa zuwa ga dukiya ba. Kyauta ke. Kila kun fahimci wannan. Kila kana da ɗan uwa mawadaci ne, abin da za ka je mishi da shi bai fi ƙarfinsa ba. In ka je mai da shi, sadaka ka bashi? Ai kyauta ka bashi. Shi ya fi ƙarfin wannan abin da ka bashi. Wannan kyauta ka bashi, kaga za ka ƙara ƙulla zumunci da ke tsakaninku da sauran makamantan wannan. Shi ko sadaka, mutum ne yana cikin buƙata ya nema, to sai ya ƙoƙari a taimaka masa da shi, ya zamto cewa an ba da sadaka. Yasa malamai suka ce shi ɓangaren addini duk abin da za ka bayar sai aka ce mai sadaka, saboda duk abin da ka bayar zai zama ladan shi ya nunku a gare ka. Kuma addini da da'awa yana cikin bukatuwa zuwa ga wannan dukiya. Yanzu ba wani abin da za ka bayar na dukiya face akwai inda za a iya sa shi don hidiman addini. Kila kun fahimci wannan. Kuma akwai abin da ke jira yake bukatan wannan. Don haka sai a ƙoƙari ya zamto cewa an yawaita ba da sadaka da kuma taimako a tsakanin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa kuma taimake mu baki ɗaya. Allah ya mana taimako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wai misali kamar mutum zai ba da wani abu kyauta ko sadaka ne, ya ɗauko da a hannun hagu ya miƙa da wanda ya ba da hannun dama.
Na. Yana cewa idan mutum zai ba da sadaka ko kyauta sai ya ɗauko da hannun hagu ya bayar da kuma wanda ya bayar da hannun dama. To yaya, wanne ya fi falala? Ai ko da jima an san na dama ya fi falala. Saboda shi a hannun dama na aikin alkhairi ne da shi. Saboda haka in za ka bayar, ka bayar da hannun dama. Domin manzon Allah ya nuna mana cewa hannun dama shine hannun da mutanen kirki suke amfani da shi wurin ayyukan alkhairi. Hannun hagu kuma to ana yin amfani da shi ne wurin ƙazanta, bayi da sauran makamantan wannan. Saboda haka tunda abin da za ka bayar aikin alkhairi ne, to sai ka bayar da dama. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka hannun dama ya fi falala. Mu yi ƙoƙari mu bayar. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Na. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, akwai
Sadaka.
Sadaka, amma yana cin kyauta.
Na.
Menene koko wanne ne ya kasance kamar an samu fifiko ne?
Tsakanin sadaka da kyauta ko? Saboda ka ce manzo Allah baya cin sadaka amma yana cin kyauta. To alhamdulillah, malamai sun yi ƙoƙarin tantance wanne ya fi falala tsakanin sadaka da kyauta. Wasu suna ganin sadaka ya fi, wasu suna ganin kyauta ya fi. Amma abin da malamai suka tantance shine fa'idar da aka samu a ciki shi ke nuna falalan shi. Don haka wannan shine gaskiyar magana. Kowanne akwai fa'idar da yake bayarwa. Idan ka ba da sadaka yakan sa ayyuka su gudana, rayuwar mutane su gudana, ka ba su abin da suke buƙata. Kila mun fahimci wannan. Idan ka ba da kyauta kuma kana ƙara ƙulla wata alaƙa mai kyau tsakanin junanku. Sannan kana kauda sheɗan a tsakaninku.
Domin duk wanda ka bashi taimako ko kuma ka bashi kyauta a matsayin shi na babba, ai zai ji daɗi a cikin zuciyar shi, zai yi murna, zai kuma nuna cewa eh, lallai fa ka san da shi, shi yasa har ka ɗauki wannan abun ka bashi. Shi ko sadaka mutum yana cikin hurjan hurjan ne yana buƙata. To saboda haka kowanne akwai fa'idan da yake. Kuma abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya cin sadaka, saboda ita sadaka tana kankare dattin dukiya ne. Yasa sai annabi ya ce mu ba za mu ci irin wannan dattin ba. Kila ka fahimci wannan, da shi da mutanen gidansa. Saboda haka idan ka ɗauki ₦1,000 ko 500 ko ₦100 ko 50 ko 10 ko 20 ka bayar sadaka, kamar yadda yanzu yan uwa duk aka tattara, yana kankare maka matsalolin dukiyarka. Kila mun fahimci wannan. In wani abu ya shiga wanda kila baka san da shi ba, bai kamata ya shiga ba, to Allah zai kankare maka saboda wannan sadaka da kake bayarwa. Kila ka fahimci wannan. Shi yasa shi sadaka yake da wannan falala. To kasancewa yana tattara dattin mutane yana fitarwa, sai manzo Allah ya zan baya ci da shi da mutanen gidansa. Shine dalili, amma ba wai dan kyauta ya fi sadaka falala ba. In ka lura, ayoyi da suka yi kwaɗaitar a yi sadaka sun fi ayoyin kyauta yawa. Kila ka fahimci wannan. Nassosa na hadisi da suka buƙaci sadaka sun fi na kyauta yawa. Kuma a wurin gudanarwa za ga cewa bayar da sadaka ya fi bayar da kyauta yawa, saboda shi aka fi buƙata. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam.
Dangane da zakka, a ina ne ya fi kyau mutum ya fitar da zakkan shi? Misali, a inda ka noma, garin da ka noma abincin, ko zuwa gari inda kake ya fi kyau ka ba da fitar da zakka ka ba mutanen wurin?
Yana tambayan cewa zakkan noma idan ka yi, shin za ka bayar ne a can ƙauyen da ka noma, ko in ka dawo gari ne za ka baiwa maƙotanka da sauran 'yan uwa da ke kusa? Wallahu alam, gaskiya ne a fahimta ta a dubi buƙatuwan da kuma waɗanda suke kaman jirace da wannan zakka ɗin. Idan na ƙauyen sun fi buƙatuwa, a ba su. Idan na gari ne, a ba su. Inda yawa a raba, a ba waɗancan, a zo nan su ma a ba waɗannan. Wallahu alam. Amma dai an fitar da zakkan sai a lura. Domin Allah ya ce innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Sai ka duba ka gani wanne ne suka fi tsananin buƙata, to su ya kamata a ce an fara. Allah ya mana taimako, ya ba mu dacewa baki ɗaya. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, muka kuskure muna fatan Allah shi gafarta mana. Ya Ubangiji, ka karɓa ayyukan mu baki ɗaya. Ya Allah, ka karɓa sadakokin da muka bayar. Ya Allah, ka karɓa mana sallolin mu. Allah, ka karɓa mana addu'o'in mu. Ya Ubangiji, ka ji kan magabatan mu, ka sanya suna kyakkyawan matsayi. Ya Allah, ka sanya kabarinsu ya zama dausayin aljanna, raba su da azabar wuta a cikin kabari, raba su da azabar wuta ranar tashi alkiyama. Allah, duk masu tada fitina a wannan ƙasa, ya Allah, ka san su, in shiryayyu ne ka shiryatar da su, in ba shiryayyu ba ne, ya Ubangiji, ka nesanta mu da su. Ya Ubangiji, ka kame hannayensu daga cutar da mu, ka kame cutarwarsu daga gare mu. Ya Allah, muna roƙonka ka watsa dukkanin aniyansu. Ya Ubangiji, duk masu ba su taimako na sarari da na ɓoye, Allah Maɗaukakin sarki, ka tona asirinsu, ka tozarta su, ka wulaƙanta su. Allah, ka ƙwace abin da ka ba su na dukiya. Allah, ka ƙwace abin da ka ba su na mulki. Allah, ka ƙwace abin da ka ba su na falalanka. Ya Allah, muna roƙonka, dukkanin marasu lafiyar mu, Allah, ka ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya, ka ba mu ikon aiki da lafiyar da ke tare da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryatar da mu da zuri'an mu baki ɗaya. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih minna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina. وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.
عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب